Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Biyo bayan mayar da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kan karagar masarautar Kano a yau, Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya baiwa sarakunan da aka sauke wa'adin awanni 48 su bar gidajen gwamnati, kana su miƙa kundin bayanin barin kujerunsu. A gefe guda kuwa, Majalisar Dokokin Kano ta ce akwai yiwuwar za a ƙara ƙirƙiro ƙarin masarautu masu daraja ta biyu. Ita kuwa wata babbar kotun jiha a nan Kano ta zartarwa malamin nan mai wankan gawar Nafi'in Cucu hukuncin ɗaurin wata 6 tare da karantar da ɗaurarru karatun Alƙur'ani shi ma na tsawon watanni 6. Za ku ji yadda wata kotun shari'ar Musulunci ta dakatar da wata mata amarcewa har sai ta biya tsohon mijinta kuɗin kayan da ya yi mata. Waɗannan da ma wasu ƙarin labaran na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Da yammacin yau ne gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya mayar da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kan karagar masarautar Kano, biyo bayan sanya hannu kan takardar cire sarakunan da gwamnan ya yi. Kuma ana tsaka da haka ne sai aka ƙara jiyo gwamnan ya baiwa sarakunan da aka sauke wa'adin awanni 48 su bar gidajen gwamnatinsu kuma su miƙa kundin bayanin barin kujerunsu ga kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Kano. Yana mai tabbatar da cewa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shine sabon sarkin Kano. Har ma ya ce dama can an cire shi ne ba bisa ƙa'ida ba. Haka kuma gwamnan ya ƙara tabbatar da cewa yanzu haka a jihar Kano sarki ɗaya ne, babu wani sarki sai Sarki Muhammadu Sanusi na biyu.
Kowa ya riga ya sani cewa bisa wancan doka tsohuwa ta baya wacce suka rusa suka lalata, Sarki Malam Muhammadu Sanusi Aminu Sanusi shine sarki a wancan lokaci. Da haka bisa canji da aka yi na wannan doka a yau, ni ma na yadda, majalisa ta yadda, an dawo wa da mai martaba Malam Sunusi Lamido Aminu Sunusi wannan kujera ta sarkin Kano mai mukami na ɗaya.
Wannan lamari dai shine babban abin da ya zamto abin tattaunawa a Kanon mu ta yau. Sai dai a sashe irin na su Farfesa Tijjani Muhammad Naniya, masanin sarautar masarautar Kano, ya ce dama ya san za a rina, domin kuwa tun a wancan lokaci na shekarar 2019 da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi dokar waɗancan masarautu, ya ce ya ja hankalin gwamnatin da ta shuɗe cewa wannan tsari fa kuskure ne, ya kamata a duba shi.
Ai tun lokacin da wannan abu ya faru, ai mun faɗa. Na yi ƙoƙarin janyo hankalin gwamnati cewar abubuwan da ake kuskure ne, ba a gyara da ɓaci. Shugaba baya yin wani abu saboda yana da ƙullace da wani. Lokacin da muka faɗa ba irin zagin ma da ba a yi mana ba. Kuma na ja hankalin gwamnati na ce idan gwamnati ta yi amfani da ƙarfin iko ta yi abin da ta ga dama, to me zai hana kuma in wata gwamnatin ta zo ita ma ta yi amfani da nata ƙarfin ikon ita ma ta yi abin da ta ga dama? Yau gashi cikin ikon Allah muna dare kuma an yi haka.
Wannan hasashe na manya a yanzu za a iya cewa tarihi ya maimaita kansa. Amma kuma a nasa ɓangaren shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Kano Alhaji Lawan Hussaini Cediyar 'yan Gurasa ya shaida Freedom cewa akwai yiwuwar za a ƙara ƙirƙiro ƙarin wasu masarautun masu daraja ta biyu.
Tarihin Kano ya nuna cewar tun bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, Kano tana ƙarƙashin sarki guda ɗaya. Sai haka siddan aka samu wani yanayi daga gwamnatin da ta gabata ta ƙirƙiri sababbin masarautu guda. Wannan doka da aka yi yau ita ma ta soke wa'annan ƙirƙirarrun masarautu guda biyar, an dawo da darajar Kano yadda take. So yanzu ma irin za a sake yi. Sarakuna ne masu daraja ta biyu wanda biyayyarsu su ma suna ga sarki mai daraja ta ɗaya wanda
Shi kuwa ɗan majalisa mai wakiltar Kabo, Ayuba Labaran Dirim, mai tsawatarwar marasa rinjaye a zauren majalisar dokokin jihar Kano, Wanda ya baiwa mambobin jam'iyyar APC umarnin ficewa daga majalisar ana tsaka da zaman majalisar na yau, ya ce rushe waɗancan masarautu bai musu daɗi ba, kuma ba ƙaramin naƙasu zai haifar ga al'ummar jihar Kano ba, duba da yadda samar da su ya kawo ci gaba a jihar Kano baki ɗaya.
Wannan dokar da aka kira za a gyara, doka ce wacce aka rusa ci gaban da gwamnatinmu ta kawo ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan ka ɗauki masarautar Kano, alhamdulillah, babban masarauta ce, kuma har yanzu tana nan tana riƙe da wannan kambun a Najeriya. Amma wa'ancan ƙananan hukumomi da suke a waje aka buɗe su, aka ɗaukaka masarautun nan. In ka je ƙananan hukumomin nan zaka tarar da ci gaba, ba ƙaramin ci gaba ba. Duk irin wa'annan abubuwan su ne a Rano, su ne a Gaya, amma yau an waye gari za a rusa wa'ancan masarautu.
To yayin da wancan ɗan majalisa ke wancan batu, su ma al'ummar jihar Kano ga abin da suke cewa.
Ni a ra'ayina akan dangane da masarautun nan, ya kamata dai a yi wa tufkar hanci saboda kada siyasa ta shiga ciki. To amma hakan aka maida abin a haka zai zamanto za su sa siyasa a ciki.
Ni a ra'ayina gaskiya abin da Abba ya yi ya jawo kansa baƙin jini ne. Bai kamata ya yi haka da wuri ba. A ra'ayina gaskiya rufe masarautar Kano ba ci gaba ne.
Ni ban da wani babbar ra'ayi, ra'ayina guda da Allah Ubangiji ya sa haka ne fa alkhairi kawai.
To madalla, mu ma za mu aje wannan batu mu shiga jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, inda jami'ar ta yi martani kan wasu zarge-zarge guda uku da shugabancin ƙungiyar ASUU reshen jami'ar ta yi, da suka haɗar da batun samun zubewar cikin ɗalibai mata sakamakon lalacewar na'urar hawa sama ta lifta, sai kuma batun rashin ingancin kwas ɗin karatun likitanci a makarantar. Mai magana da yawun jami'ar ta Yusuf Maitama Sule, Malam Abubakar Ibrahim, ya yi wa filin Inda Ranka ƙarin haske.
Mun yi bincike tun daga farkon makarantar nan har zuwa yanzu ba taɓa samun ɓari da aka yi a makarantar nan ba. Abu na biyu da suke magana akan kuɗin gudanarwa da ake ba a bayarwa. Hakikanin gaskiya gwamnatin jihar Kano tana iya bakin ƙoƙarinta. Abin da muke sa ran za mu samu mukan samu sama da haka a wata. Dan duk wata akan turo mana kuɗi. To abu na uku da suke magana akan MBBS ɗin nan, MBBS program ne wanda ba za ka iya running ɗin shi ba tare da ka gayyaci hukumar da take kula da wannan ɓangare ba. Hakikanin gaskiya gwamnatin jihar Kano ta yi ƙoƙari fiye da ake zato wannan harka domin ta ba da tallafi kala-kala.
Daga ƙarshe, jami'ar ta yi kira ga al'umma da su kwantar da hankalinsu domin jami'ar na iya ƙoƙari na bunƙasa harkokin koyo da koyarwa. To Allah ya kyauta. Daga babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin Justice Faruk Lawal, kotun ce ta yanke wa malamin nan da ake zargi da yi wa matashin nan wato Nafi'u wankan gawa bayan da ake zargin wata abokiyarsa ta halaka shi. Kotun dai ta yanke masa hukunci ne bayan ya amsa laifin da ake tuhumarsa da shi, inda zai kwashe tsawon watanni 6 a gidan gyaran hali da biyan taron naira 50,000. Kazalika kuma zai sake kwashe watanni 6 yana zuwa gidan gyaran halin yana karantar da ɗaurarru Alƙur'ani. A ɓangaren Hafsat Siraj da mijinta Ɗayyaba Abdullahi kuwa, kotun ta karanto musu ƙunshin tuhumar da ake musu, amma ita Hafsan ta ƙi cewa komai. Hakan ya sanya lauyoyinta suka roƙi a tura ta wajen likitoci domin duba lafiyar ƙwaƙwalwarta. A nan ne lauyar gwamnati Barista Halima Yahuza ta yi suka, hakan ya sa kotun ta sanya ranar 20 ga watan gobe domin faɗar matsayin kotu. Ana dai zargin Hafsat Siraj, wadda aka fi sani da Cucu, da mijinta Ɗayyabu da hallaka yaron gidansu wato Nafi'u, tuhumar da suke ta musantawa. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. A yau ne wani bawan Allah mai suna Alhaji Yahaya Amfani ya gwangwaje dattijan nan biyu da kuɗi har naira miliyan 3.5 domin su mallaki gidan gadonsu da suka ci, da wani mutum ya yi yunƙurin yi musu fafalolo. Idan mai sauraro zai iya tunawa, makonni 2 da suka gabata ne muka ba ku labarin wasu dattijai mata guda biyu mazauna unguwar Ƙofar Dawanau a nan Kano, waɗanda suka ce shekarunsu 40 da mijinsu ba su taɓa haihuwa ba tsawon wannan lokaci. Sai dab da za a raba musu gado sai wani abokin mijinsu ya zo da wata matar da ɗanta, ya ce matar mai gidansu ce, kuma har ma da rabon ɗa namiji a tsakaninsu. A nan ne fa aka yi ta ɗauki ba daɗi har daga ƙarshe wata kotu ta ce ɗansa ne, har ma ta mallaka wa ɗan gidan da matan ke ciki. Haka dai aka yi ta cuccuɗawa, daga ƙarshe ma kuma yaro ya nemi su bashi gida, har ma wani matashi aka samu ya damfare su.
A yau dai waɗannan mata sun yi godiya ta sanya albarka ga Alhaji Yahaya Amfani bisa fitar da su da ya daga ƙangin damuwar da suka shiga.
Alhaji Yahaya Amfani da yi mana wannan abu, Allah ya saka masa da alheri, Allah yi masa tukuici da gidan aljanna. Da shi wannan yaro Rabi'i da yi mana wannan jagora, da shi Nasiru Zango, da shi da Ibiya, da kuma da kuka zo ku gidan mu, Allah ya saka muku da alheri.
Allah saka da alheri, Allah ya ji kan magabata, Allah ya amfani zuri'arsa, Allah ya raba shi da duniya lafiya, duk abin da yake nema Allah ya bashi.
Alhaji Hamisu Umar Yakasai, wanda ya kawo kuɗin kotun majistare ta 'yan awaki, ya ce Alhaji Yahaya Amfani da ke Abuja ya ji koken waɗannan bayin Allah, ya kuma share musu hawaye, inda ya saya musu wannan gida tare da ba su naira 100,000 su jajare.
Shi wannan bawan Allah mai kamfanin Yaliyan Press, abun kawai ya gani ya tausaya musu, shine sai ya bugo min waya, ya turo min abun, ya ce da Allah a je a bincika a gani in abun nan gaskiya ne, yana so ya taimaka. Ka tabbatar cewa wannan magana haka take. Ya aiko da kuɗi 3,500,000, ya ce a biya kuɗi gida 3,300,000. Su ko waɗannan mata bayan Allah, kowace ya ce a bata naira 100,000 ta ƙara jari, tun an ce gurasa suke yi.
A yanzu haka dai tuni kuɗin gidan sun shiga asusun kotun, abin da ya rage kawai shine a yi takardu a mallaka musu gida ci gaba da rayuwarsu. To wannan kenan. Daga babbar kotun shari'ar musulunci mai zamanta a Zingeri Road ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Garba Hamza Malafa, kotun ce ta dakatar da wata mata mai suna Rahama Umar Bichi ɗaura sabon aure har sai ta biya tsohon mijinta kuɗin kayan da ya kashe mata. Kotun ta hana Rahama yin auren ne sakamakon ƙarar da tsohon mijin nata, wato Alhaji Sama'ila Zaria, ya shigar ta bakin lauyansa, wanda ya roƙi kotun da ta dakatar da matar yin auren har sai ta biya mai ƙara kuɗinsa. Tun da fari dai, Rahamar ce ta fara yin ƙarar mijin nata, wato Alhaji Sama'ila Zaria, inda ta nemi kotu ta raba aurenta da mutumin ta hanyar kul'i, da kuma ce za ta biya shi kuɗin sadakinsa naira 10,000, kasancewar ana zargin auren bai fi sati 3 ba. Ta kuma kwashe kayan auren ta yi awon gaba da su, to sai dai kotun bata amince da hakan ba. Shi kuma ya shaida wa kotun cewar yana neman naira miliyan 10 sakamakon hidimar da ya yi mata na abubuwa har ma da kayan lefe, wanda daga ƙarshe kotun ta raba auren ta hanyar umartar matar da ta biya mijin nata sadakin nasa da kuma lefen da ya bata, tunda dai ya bayyana cewar ya kashe mata maƙudan kuɗaɗe. To sai dai tun bayan hukuncin matar ta biya sadaki, wato naira 200,000, sai dai ta gaza dawo da lefen da mutumin ya yi mata duk da umarnin da kotun ta bayar. Da yake bayyana matsayar kotun, alƙalin ya ayyana cewar kotun ta dakatar da Rahama Umar Bichi yin auren da take son yi a yanzu har sai ta biya wancan mutumin haƙoƙinsa. To har yanzu dai muna batun kotun, inda a wannan karan kuma wata kotun shari'ar musulunci da ke Fage Alluna mai lamba 2 da ke zamanta a Shahuci ta yankewa wani matashi hukuncin shekara 1 bayan samun su da yi wa mahaifinsa barazanar kisa. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da wasu labaran daga kotu.
Wannan matashi da ya gurfana a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salihu Ja'far bisa kushin tuhume-tuhume, wato cin mutunci da barazana da samu da makami. Kuma bayan samun sa laifin, kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 1 ko tare naira 30,000 a laifi na farko. Haka kuma zai kwashe wata 1 ko tare naira 1,000. Laifi na uku kuma zai kwashe wata 6 da bulala 20 ba tare da zaɓin tara ba. An dai same shi da yi wa mahaifinsa barazanar kisa saboda ya shigo gida ya tarar da shi yana barazana akan mahaifiyarsa da kuma 'yar uwarsa akan wata waya, kuma yake zargin ya ɗauki wani almakashi ya soki wasu yayin da suke hana shi, amma sun ce sun yafe masa. A wani labarin kuma, daga kotun shari'a musulunci ta Kurna ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi, 'yan sanda ne su gurfanar da Sadiq Awal da Abdullahi Umar bisa samun su da makami da damun jama'a da kuma samar da rauni. Mai gabatar da ƙara Isa Ɗanzuru ya karanto musu kunshin tumar, amma nan take Sadiq ya amsa, amma ya ce na biyun bai aikata ba. Hakan ya sa kotu ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 7 ga watan 6 na wannan shekarar domin masa hukunci. Shi kuma Abdullahi Umar da aka ce babu shi, kotu ta sallame shi. An dai sami Sadiq tare da wasu mutane da ake zargin sun gudu da zuwa Kurna layin tsohon soja suka addabi mutane da hayaniya da sare-sare da makami. Su kuma mazauna yankin, wato Bashir Ado da Zahraddeen Abubakar, suka ƙara su a wajen 'yan sanda.
To a gaida Baka Noma. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wani bawan Allah mai suna Tajuddin Ibrahim, wanda asibitin Malam suka rubuto naira 49,000 domin a sai masa wasu magunguna.
Kuma ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wata yarinya mai shekaru 7 mai suna Amina Yakubu, wadda asibitin Malam Aminu Kano suke buƙatar naira 144,000 domin a yi mata aiki a agararta da ta tsinke. Su ma suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wata dattijuwa wadda ta nemi a sakaye sunanta, da take neman taimakon ku bayan Allah da ku taimaka ku siya mata ƙarfen tafiya, wanda ta ce ba ta da halin kuɗin siya. To da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Zanira Garba Baban Ladi da Zainab Aminu Bakori, har ma da Sharfaɗi da Yusuf Ali Abdallah. Abdurrahman Ado Baba da Abdurrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.